Fa da zafi zafin ta ban so aka zo nan ba, amma a halin yanzu an fara tonon asiri tsakanin Abba Gida Gida da kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin a halin yanzu 'yan gwamnatin Abba fa sun ce, wa ya gaya muku Baba Ganduje ne kaɗai ya saci filaye a Kano? Wa ya gaya muku mu ƙwato filayen haram daga hannun Kwankwaso da iyalansa ba? Suka ƙara cewa fa halin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne fa idan baya tare da mutum fa sai yadda ya yi fentin ɗin shi baki. Amma an ƙwato filaye da yawa daga hannun Kwankwaso da iyalansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ban so aka zo wannan waje ba. Faɗan ma da aka yi kaɗai an tashi kaina a banna haka, ba sai an zo an fara tone-tonen asiri ba. To amma daga yadda labari ya kasance, kamar yadda kuwa sani da Abba Gida ya koma jam'iyyar APC ya haɗe da su Baba Ganduje. Kan daga cikin dalilan da ya faɗa fa, ya ce na farko fa yanzu ya haɗe da gwamnatin tarayya zai sama wa Kano ci gaba. Amma fa sun ce a a a babu wani kuɗin shiga da shigo gwamnatin jiha saboda ta koma jam'iyyar shugaban ƙasa, babu shi, sai dai idan kuɗin haramtacce ne. Abba Gida ya ce haɗi tsakanin APC fa da Baba Bola Tinubu shine ci gaban jihar Kano da ya taƙaice. Kuma ya ce ya daina yin makauniyar biyayya. To Abba Gida bai fito ya faɗa a ƙarara ba, amma mabiyansa da yawa ne suka faɗa. Al misali Muhimmu Azri Mingaro, ɗaya daga cikin jigajigai a gwamnatin Abba Gida Gida bana, ɗaya daga cikin mutum da ya furci a interview sa ɗazu.
Ganduje ko da mutanensa su ne bad people, su suka ɗauki kaya. Wace musu ba mu karɓi kaya gurin Kwankwaso ba? Suna da garanti.
Ba kuma shi kaɗai ba, da yawa daga cikin mabiya gwamnatin Abba Gida sun faɗi maganganu kamar haka. Na farko, Kwankwaso ya iya bar Abba ya juya jihar Kano, sannan kuma yin amfani da ofishin gwamnati domin cimma manufar ta siyasa ba wai ta al'umma ba, sannan kuma yana shiga ya hana ya katsalanda akan bincike akan yan uwansa wanda aka kama da zargi da sasashen kuɗin al'umma. Akwai irin Salisu Yahaya Hotoro, wanda manya-manyan jigajigan masoya Kwankwaso ne, wanda tuntuni ya koma gwamnatin Abba Gida, yake cewa fa nan gaba kaɗan zai fito ya gaya muku suwaye maciya amana. Ban gaya muku ba, kaɗan cikin zarge-zargen da suka ce suna yawan Jami'an Kwankwaso fa shine iya karɓar kuɗi daga hannun 'yan local government, ga kuma irin su Novament, foreign scholarship, harƙallar damfara da sauran dai abubuwa da yawa. Ta ɓangaren Jami'an Kwankwaso kuwa, mun waye gari da interview sa zazzafa daga BBC, a yayin da yake cewa an yi masa illar da mutanen gari har yanzu ba sa yarda cewa wai Abba ne ya koma wajen su Ganduje ya koma APC ya bar shi. Kuma sannan bugu da ya ce ɗaga hannun Abba da Ganduje fa kamar ya faɗi zaɓe ne, wanda a cikin manganin shi fa ya ce an yaudare shi, an ci amanarsa. Wanda in za ku haɗa 1 plus 1 a cikin matan da Salisu ya ce fa za a ga maci amana idan suka fara fitar da bayanai. Ta da nan bidiyon na manta ban saka muku jar hular ta gado ba, dan yanzu za ku fassara ku ce me yasa ban saka jar hular ba, to ba an saka ta da rufe bidiyon da shi. Har yanzu suna ganin cewa fa shin kenan tun zarge-zargen da ake wa Ganduje da kawai saboda ana sabanin party da shine, ba wai zargin tsakani da Allah bane? Wasu kuma na ganin da cewa fa Baba Bola Tinubu shine ya shigo ya raba wannan zumuncin tsakanin Kwankwaso da Abba Gida Gida. Wasu kuma suna ganin cewa fa Abba Gida ya ba su mamaki ganin yadda ya ci amanar Kwankwaso. Su ma kuma ta ɓangaren Abba Gida, kamar da gani fa gani suke kamar su aka ci amana. Akwai wanda ke ganin da cewa ma fa kawai ana so a bata siyasar Injiniya Rabi'u Kwankwaso ne. Ana so a sa mutane su tsane shi ne ake fito da wannan style ɗin. Ta babba abin tambaya a nan shine, shin wa kuke gani an ci amana, ko kuma wani ɓangare kuke ganin yafi gaske? Ku gaya min ra'ayikanku a comment section. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.